والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه حق قدر المقدار العظيم. Yan uwa, iyaye da suke zaune a wannan guri da manya-manyan malamai, sauran yan uwa na ɗalibai, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ina mai bayyana godiya ta ga Allah da na ga wannan rana mai albarka da aka samu ɗaya sauran cikin wayannan ɗalibai na makaranta wanda Allah ya wa albarka da hatama na Alƙur'ani mai girma, wanda dama Alƙur'ani shine babban mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin annabawan da aka aiko, mu'jizar su tana karewa ne da sanda suka koma ga Allah, amma shi Alƙur'ani shine babban mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda bayan komawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga Allah, wannan mu'jiza ta dore ila yawmil qiyamah. Shi yasa Busiri yake cewa: damat ladaina fa faqat kullu mu'jizatan min an-nabiyina iz ja'at wa lam tadumi lam taqtarin bi zamanin wa tukhbirna an al-ma'ad wa an ari wa an irami. Saboda haka ita ce babban mu'jiza ta manzon Allah. To yadda Allah ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkanin annabawa, haka Allah ya zaɓa masa littafin da ya fi kowanne a cikin dukkanin littattafai. Shi Alƙur'ani mai girma, Allah ya ɗaukake shi akan dukkanin sauran littattafai baki ɗaya. Duk tsaurin kan mai tsaurin kai, ba wanda ya kai shaiɗanu tsaurin kai, amma hatta shaiɗan cewa da suka ji Alƙur'ani, cewa suka yi sun ji wani irin faɗi wani mai ban mamaki. Allah ya ce: wa sarafna ilayka nafarun min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iyan lahi. Shedanu kenan, aljanu da suka ji da abin da suka ji. To shi Alƙur'ani, idan Allah ya maka baiwarsa, su waɗanda suka karanta Alƙur'ani ɗin nan, akwai abin da Allah ya yi musu na baiwa wanda bai wa wanda baya karanta Alƙur'ani. Domin wanda ya tsaya ya karanta Alƙur'ani, yi aiki da shi, manzo Allah ya ce ranar lahira Allah zai sa wa iyayensa kambi na sarauta, kambi na sarauta. Ku kalli masifar ranar lahira da Allah ya ce: yau mai firin mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani li kullin imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. Saboda masifar wannan ranar, yawma yaj'al al-wildana shiba, yaron da aka haifa take zai furfura. Amma wannan ranar, wanda ya tsaya ya karatun Alƙur'ani, iyayensa suka tsaya masa ya karatun Alƙur'ani, to su wayannan iyayen a wannan ranar ba sa cikin wannan masifar. Kambun sarauta Allah zai sa musu a cikin inuwa al'arshi. Kaga wannan ƙalubale ne akan uwa ko uba waɗanda ba su tsaya 'ya'yansu sun yi karatu ba, dan ba za su samu wannan rabon ba. Waɗanda suka tsaya wa 'ya'yansu suka yi wannan, to su kuma Allah zai ba su wannan rabon, su samu wannan daraja. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka, sai ya ce: to me zatanka ga wanda kuma suka aikata? Ma'ana, idan an yi wa waɗanda suka karanta, an ba wa iyayensu wannan daraja, to su kuma wace irin daraja kake tunanin za a ba su? Kaga sai dai darajar da ta fi wannan. Yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi, duk wanda ya karanta harafi na Alƙur'ani, to Allah zai ba shi lada 10. Sahabbai suka saurara suna jin cewa me manzon Allah yake nufi da haka. Sai manzon Allah ya ce: ba ina la aqulu alif lam mim harfu, ba ina nufin ka ce alif lam mim kai harafi ne ba, walakin alif harfun wal lam harfun wal mim harfun. Sai dai ka ce alif lam mim iya haka, to Allah zai baka lada 30. Alif harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne, Allah zai baka lada 30. In kika karanta, Allah zai baki lada 30. Kenan da za mu ce bismillahir rahmanir rahim iya haka, to Allah sai ya ba mu lada 190, 190, tunda harfa 19 ne a bismillah. To kowane ɗaya za a baka lada 10, lada 10.
Wanda ba shi karatun Qur'ani bai samu wannan darajar ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gidan da ake karatun Alqur'ani, alkhairansa yana yawaita, sharrinsa yana karanta. Ashe idan iyaye maza da iyaye mata ana cikin wata jarraba ta ƙaƙanikayi a irin wannan rayuwa, a wayi gari ba abin da za a ci, a wayi gari gida ana cikin damuwa. Ashe idan iyaye suna da tunani, babban abin da za su yi ce to ƴaƴansu su zo su zauna su ringa musu karatun Alƙur'ani. Duk gidan da ake karatun Alƙur'ani ba a shiga ƙaƙanikayi. Allah yana jin kunya wannan gidan, sai ya azurta su da abin da za su ci. Saboda haka ashe da yawan abubuwan da muke ɗauka, da za mu ɗauki Alƙur'ani mu kula da shi, da ba mu shiga halin da muke ciki ba. Masala, kowa ya san irin ƙalubalen da yanzu ake ciki a ƙasar nan na harkar tsaro, amma mutane Allah ya ba su Alƙur'ani, amma ana kame kame. Bayan Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Ba abin da za a nufi Allah da littafin Allah da manzon Allah, Allah bai ba, babu. Da yanzu duk magidanci ko ɗalibi ko ɗaliba ko uwa ko uba zai lazanta wa kansa kullum ta Allah, kan ya fita daga gida sai ya karanta Suratul Maliki, Tabara kafa ɗaya, wala har ya je ya dawo Allah sai ya bashi kariya, ba zai ga abin da ba haka ba. A kan kansa ba zai gani ba, a gidansa ma ba zai gani ba. Bari na baku wata hikaya karama saboda lokaci. Akwai wata mata tana da mijinta, ita kuma matar tana da mugun hali, shi kuma mijin mutumin kirki, yana zaune tare da iyalinsa. Amma duk sanda mutumin nan ya ƙaro aure, wanda ya ƙaro auren nan ba za ta daɗe ba sai ta fice daga gida. Kullum haka, kullum haka. Shi kuma yana kallon cewa ya zauna da guda ɗaya ba daidai ba ne. Ran nan sai ya je sai ya auro wata. Sai babanta lokacin da za a kai ta sai ce, ni ba ni da abin da zan baki, amma duk da an ce duk wanda ta shiga gidansa sai ta fita, abin da zan gaya miki kullum ta Allah, ki karanta Suratul Malik, Tabara kafa ɗaya ki karanta, in Allah ya yarda Allah zai miki tsari da duk wani sharri. Shikenan baiwa Allah nan tunda ta je gida kullum sai ta karanta Tabara. To wata rana sai ita wancan matar ta zo ta samu shi mijin, sai take cewa wallahi ko dai ya sallami ta wannan da ya auro ko kuma ita ta bar gidan. Sai ce a kan me ba laifin tsaye ba na zaune za ki ce sai kin bar gidan? Ta ce dan me za ka auro mana aljana ka kawo mana ita gida, ba mutum ba ce? Ya ce wace ce ba? Ya ce wannan. Ya ce da iyayenta da danginta na je na auro ta, ki ce ba mutum ba ce? Ta ce to ya za a yi duk sanda na zo sai in gabata gaba ɗaya ma ni ba na ganin ta. Sai ce saboda ta ce ko jiya da na fito zan kama ruwa a tsakar gidan nan da na ganta sai na ga rabin mutum ce a kwance. Sai mai gida ya ce to wannan kuma abu ya zama abu, ke rab ke ba mutum ba ce? Ta ce baka san inda ka auro ni ba? Ce mutum ce. To me ya faru? Sai ni ba ruwana ne, ni tun da zan taho abin da aka bani wasiya a rinka karanta Suratul Malik, Allah ya bani kariya da shiga sharrinta. To kullum idan na gama abin da na yi shafa'i da wuturi sai na karanta Suratul Malik sai in kwanciya ta. To wannan da nake karantawa ni shi kawai nake. Jiya na karanta Suratul Malik na kai rabi sai bacci ya ɗauke ni. Da bacci ya ɗauke ni shikenan ni abin da na sani. Sai ce to abin da ya sa kullum in kika zo ba kya ganin ta a shimfiɗa saboda kin taho da sharri, ita kuma ta karanta Suratul Malik shi sa ba kya ganin ta. Jiya kuma rabi ta karanta shi sa kika ga rabin jikinta, da duka ta karanta da ba za ki ganta ba. Ashe kowa idan za mu karanta Allah zai ba mu kariya, zai ba 'ya'yanmu kariya. Dole duk mutumin da zai fita daga gida ya riƙa kiyaye addu'o'in da manzon Allah ya ce a yi. In ka yi za ka fita lafiya ka dawo lafiya. In ana karatu a gidanka na Alƙur'ani ba za a rinka tashin hankali ba, Allah zai sa wa gidan albarka, yadda Annabi ya ce alheri gidan zai yawaita, sharri zai karanta. Ku kuma da kuka karanta Alƙur'ani Kar ku manta duk ƙoƙarin da kuka yi na ƙoƙarin da tsayawar da iyayenku suka yi muku na wannan, to ba ku kai ushirin ƙoƙarin da malamanku suka yi ba, domin ba dan tsayawarsu ba da ba ku zama abin da kuka zama ba. Ko kuna so ko ba kwa so, ko ana so ko ba a so, duk abin da kuka karanta na Qur'ani sai an fara ba malaman kula da kafin a ba ku, domin tsayawarsu shi ya sa kuka samu wannan daraja. To abin da nake kira ga iyaye, iyayen yara, musamman maza da mata, alhamdulillah, a wannan saukar na ga wani abu da ba ko ina ake gani ba. Galibin makarantu idan aka yi sauka, wallahi iyaye maza ba sa zuwa saboda rashin girmama Alƙur'ani. Za ka je makaranta a ce yarinya ta sauke Alƙur'ani, babata tun kafin a yi sauka da wata, ko gidan biki ta je ko gidan suna, wancan ba sauka ta kusa, wancan an kusa sauka, wancan an kusa sauka, duk danginta sai ta gayyata saboda saukan yarta. Amma uba namiji yana ji yana gani Allah ya wa yarsa baiwar littafin Allah, babban mu'jizar manzon Allah, amma sai ya sa kafa ya fice daga gidan, ya fice gurin da ake saukan ma ba zai je ba. Wannan rashin girmama littafin Allah ne, rashin sanin muhimmancin littafin Allah ne. Kana zaton kai da ka wulaƙanta lamarin kana daga cikin wanda Allah zai wa abin da zai wa babanta da ta tsaya? Allah ba azzalimi ba ne ba, ba azzalimi ba ne. Na biyu, wajibi ne iyayen yara su kula a makaranta. Malamai da suke karatu suna fa son jin daɗi kamar yadda kake so ka ji daɗi, suna son su sa riga kamar yadda kowa yake so ya sa riga, suna son su ci daɗi kamar yadda kowa yake son ya ji daɗi, suna son su shiga yalwataccen gida kamar yadda kowa yake so. Me yasa galibi za ka ga ba a tallafa a makarantu? Malami zai zo yin yana karatu, yana karantarwa, amma wallahi ƙarshe abin da zai ci ma ba shi da shi. Ya kamata yadda makarantun zamani namu na boko suke da gata, mu ji tsoron Allah ne wa makarantunmu na addini gata. Ɗalibai da suke fita daga makaranta, musamman maza, ba ka raba duk ɗalibi da ya zo makaranta ya karatu, ba a raba matashi. In aka raba yanzu matasa 100, kaso 80 bisa ɗari suna da waya Android. Android nan kullum sai ka sa mata data ko kati. Shin me ya sa tsofaffin ɗalibai ba za su haɗa ƙungiya kamar yadda ake old boys a primary, old boys a secondary, old boys a tertiary institutions, old boys a university? Ya kamata makarantun addini a ce suna da old boys nasu. Ɗalibi ya yi makaranta ya sauke Ƙur'ani, malamin ya sauke shi Alƙur'ani yana nan a raye, shi kuma ɗalibin Allah ya ɗaga shi ya yi kuɗi, amma baya waiwayen me ya tushen da aka gina shi ya zama mutum. Yadda aka zo aka kirawo a makaranta ta boko, wane ɗan wane ne, ubansa ya zai ce a matsayinsa na babansa ya ba da gudunmawa a makaranta, ya ba da aƙalla naira miliyan kaza, ko ya ba da gudunmawa miliyan kaza a matsayin me, a matsayin gudunmawa. Akwai uban da an kai ɗansa ana prize and giving day, sai ce a matsayinsa na baban wannan yaron ya bayar da kuɗi naira 500,000 a matsayin tallafi. Amma yaron da aka yi wa haka, da aka buɗe a makarantar islamiyya ta unguwarsu, uban yana iya haɗa wata 2, 3 bai biya kuɗin wata ba. Kaga wannan akwai wulaƙantawa. Idan ya girmama addinin Allah, Allah zai girmama shi. Mu 'yan boko ne, kuma boko muka yi, kuma muka yi addini, amma tsayawar iyayenmu akan mu yi addini ita ta ba mu nasara a boko. Wallahi duk abin da kake so ɗanka ya zama, in Alƙur'ani ya buɗe maka kai, duk abin da za a ɗora masa sai ya ɗauka fiye da wanda shi bai san littafin Allah ba. Da ka iyaye, mu girmama kanmu, mu girmama 'ya'yanmu, mu girmama littafin Allah, mu girmama malaman nan da suka tsaya suka yi wannan ƙoƙari. Irin ƙoƙarin da suka yi, muna yaudarar kanmu. Kun ga wannan saukar da aka yi, hatta waɗannan ɗaliban duk da aka yi sauka, maza da mata, hatta iyaye, Yake kan yanzu idan aka ce an yi sauka, mun ga nan makaranta ce, to malami za a zo a yi sauka, in aka tashi daga sauka abin da aka yi an yi kenan. To kowace ɗaliba a nan da kowane ɗalibi a nan, idan ya koma gida za a yi masa walima tasa ta daban. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To a wannan walimar da za a yi masa, za a yi soye-soye, wani ma a sa kaji, wani ma a sa rago, wani ma, amma su malaman da suka koya littafin ba fa za su gani ba. Iyakacin abin da aka yi wannan taron da aka yi shi ne abin da aka yi. An nema albarka? Ba a nema ba. In aka zo aka ajiye, in nama ne, to na malam ya fi kowanne yawa. Don ka sai wa ɗanka albarka, albarka siyan ta ake, albarka ta tushtara, albarka siya ake. In kana so ɗanka ya zama mutumin kirki, ka girmama malamai, ka girmama alƙur'ani. Kana nan baka nan sai ce Allah kai wa ƴaƴan wani albarka. Mun sani duk wanda ya shekara 40 zuwa sama, wallahi a garin nan ya sani, duk unguwar da aka ce ga wani attajiri, to sai ka samu shi yake ɗaukar nauyin wani malamin makaranta allo ko na islamiyya. Shi ya nemar addu'a, shi kuma yana kula da shi. Sai ya ga mutum ka taso a unguwarku da arzikinsa, bayansa ma da arzikinsu, bayan bayansa ma da arzikinsu. Amma arzikin yanzu, a yanzu mutum zai kuɗi, a yanzu zai karye kamar tashin gishirin Andalus. Da aka yi wa kanmu faɗa, mu koma mu kula da haƙoƙin da Allah ya ɗora mana. Allah ya saka wa malaman da alheri. Shehi da ya turo wakilci, Allah ya ƙara masa lafiya. A sai ni Malam Bashir, Allah ya saka masa da alheri. Akwai ɗan uwa Malam Bashir Shaɗari, Allah ya saka masa da alheri. Yadda ƴan uwa suka tsaya suka dafa wannan al'umma unguwan nan, Allah ya saka masa da alheri. Iyaye da malamai da waɗanda duk suka tsaya a dafa wannan lamari, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya zauna da ƙasar mu da garin mu lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.